أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقلتي، وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابه. Baya haka ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna nan cikin Suratul Ahzab, sura ta 33. Mun kwana kan ayar da za mu tashi inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa qarna fi buyutikunna, aya ta 32 kenan muka kwana, za mu tashi aya ta 33.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana, wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata cikin ɗakunanku ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shauran matan duniya. Wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata cikin ɗakunanku. Wala tabarrajna, kada ku dinga fita, tabarrujal jahiliyyatil ula, irin fita ta jahilan kafin zuwan musulunci. Wa Ubangiji abin da yake nufi a nan shine, wata ayar sai ka ji ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ko kada mace ta bayyana wa ko ta bayyana adanta sai dai abin da ya bayyana daga shi wannan ado ɗin wanda babu ta yanda za a yi a ɓoye shi. Wa aqimna salata, ku tsaye da sallah lokaci biyar. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wa adi'ina Allah wa rasula, ku bi Allah cikin fardi, ku bi manzon Allah cikin sunna. Inna ma yuridullahu, lallai ku sani abin da Allah yake nufi da ku, li yuzhiba ankum ar-rijsa, dan ya tafiyan muku da dukkan wani ismin, shine zunubi, ahlal baiti, nisa annabi, ya ku matan annabi. Allah yana so ya tafiyan muku da dukkan wani alhaki, ya tafiyan muku da dukkan wani datti, ya tabbatar da ku masu tsafta ne, sannan kuma ba ku da alhaki. Wa yudahhirakum minhu, Allah ya tsarkake ku daga zunubi tadhiran, tsarkakewa. Allah ya tsarkake ku daga zunubi tadhiran, tsarkakewa. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna, Allah ya ce wa zukurna, ku dinga karanta, Ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karanta muku a cikin ɗakunanku, min ayatin lahil Qur'an, daga ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, su ne Alqur'ani, wal hikma, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma ku dinga karanta hadisan manzon Allah a cikin ɗakunanku. Inna Allaha, lallai Ubangiji, kana, ya tabbata, laɗifan bi auliya'ihi, mai tausayi ne ga ainihin wato masoyansa, khabiran, masani ne, bi jami'i gaba ɗaya. Allah ya san komai.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan ayar: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kaseeran waz zakirat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dalilin saukar wannan ayar, anna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallama, lallai matan mai tsira da amincin Allah, jalasa bi tazakirna, sun zauna suna ta tattaunawa akan sha'anin addinin musulunci, fi ma bainahunna, abin da ke tsakankaninsu a matsayinsu na mata kuma matan manzon Allah. Wa qulna, he suke cewa, inna Allaha zakarar rijala fil qur'ani wa lam yadhkurin nisaa bi khairin. Allah ya ambaci mazaje da yawa a cikin Alqur'ani, amma bai ambaci mata ba. Fama fina khairin, to ko ba mu da alkhairi ne shi yasa Allah bai ambaci mu ba? Sha'anin aure sai ka ji Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. In an zo wajen gado he ya ce lizzakari mislu hazzil unsayin. Mu ba a ambace mu da komai ba. Suke tattaunawa a tsakankaninsu. Fa baina ko fa ma fina khairun nazkuru bihi, to menene alkhairin da Allah ya ambace mu da shi a cikin Alkur'ani? In ko babu, inna nakafu Allah tuqbalu minna da'atun, to fa kar mu je ko aikin da muke yi ma gaba ɗaya Allah baya karɓa. Fasa'alat Ummu Salmata, sai Ummu Salma ita sai ta tambayi mai tsira da amincin Allah akan abin da suka tattauna. Wa kanat kasiratu su'ali lahu, duk wata fatawa ta matan manzon Allah idan suna da buƙatuwa sai su gaya wa Ummu Salma, ita kuma sai ta tambayi manzon Allah. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullahi, ma bala rabbuna yazkurur rijala fi kitabihi wa lam yadhkurin nisaa? Waya aka yi Allah yake ta kula da lamarin mazaje, yana ta ambata su a cikin Alkur'ani, amma baya ambatan mata? Fanaksha, muna jin tsoron Allah ya kuna fihinna khairun, ko to muna jin tsoro fa kada ya zamanto cikin mata ko alkhairi ne kwata-kwata babu. Fa nazalat jabaran likadirhinna, sai Allah ya saukar da wannan ayar dan ta ɗora musu abin da suka karye, abin da zuciyarsu ta karye na jin tsoro.
To su gane ba haka abin yake a wajen Allah ba. Mace idan ta yi aiki kyakkyawa, Allah yana nan kula da ita. Kuma akwai mata ma wanda sun fi mazaje. Yawwa, akwai mata wanda sun fi mazaje. Hannatu, mahaifiyar Nana Maryama, ita abin da take ta nema, Allah ya ba ta ɗa namiji don ya dinga hidima ga ɗakin Allah na Baitul Muqaddas. Lokacin da ta ji cikinta yana motsi, sai take gaya wa mai gidanta cewa to da yiwa fa ba mamaki ɗa namiji za ta haifa. Shi kuma da yake waliyin Allah ne, sai ya ce mata, sau da yawa akan samu saɓanin abin da al'ada ta saba gudanarwa. Sau da yawa akan samu saɓanin abin da al'ada ta saba gudanarwa. Da ta tashi haihuwa kuma sai ta haifi mace. Ita tana tunanin namiji za ta haifa, sai gashi Allah ya ba ta ya mace. Ta waiwaya ta gana na Maryama ce, mace ce. Ta ce, to haka Allah yi, amma ni da ɗa namiji na nema, saboda shi ne wanda ko da wani lokaci ba wani abu da zai bujiro masa a ce ba zai shiga masallaci ba. Ta ce amma ga abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yi. Wannan mai wayar ana yawan kira, ko ka sa ta asalin ko kuma kamar. Ga abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi. Sai ta ce to, Allah ya ce, Maryama, wannan Hannatu, wannan matar da muka baki ya mace ɗin, walaisa zakaru kal'unsa, walaisa zakaru kal'unsa, mazaje da yawa ba su kai ita wannan matar ba. Namijin da kike buƙata bai kai wannan matar ba. Amma wa inni sammaituha Maryama, ta ce duk da na nemi namiji ban samu ba, aka bani mace, to na sa wa wannan ɗin Maryama. Da Ibraniyanci shine zu ibadatin, ma'abociyar ibada. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha mina shaitanir rajim. Allah, ina nema mata tsari bayan na sa mata suna, ina nema mata tsari da ita da zuriyarta daga sharrin shaiɗan. To sai ya zamanto Annabi Isa alaihi salamu yana daga cikin mutanen da aka haife su ba tare da shaiɗan ya musu lamba ba. Amma dukkan wani abin aihuwa, to shaiɗan lokacin da ya ga mace tana ƙuda, da matan musulmi da ta kirista duk ɗaya ne, sai ya aje yaransa kuma da mashi. Wannan yaron yana fitowa duniya, ko mace ko namiji, sai ya samu nan kuiɓinsa ya caka masa wannan mashin. Shine kukan da jariri yake yi. Shi kuma shaidan zai ce, to kai mun maka lamba, duk inda muka ganka za mu gane ka. Amma banda Annabi Isa alaihi salamu, saboda me? U'izuha bika wa zuriyataha. Allah ya kiyaye Annabi Isa. Haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma shaidan bai masa irin wannan sukan ba. Amma dukkan wani abin aihuwa akwai wannan taban a tattare da shi. Wani ciwon zai iya motsa masa a nan gidan duniya, wani kuma har ya mutu ma ba zai taɓa motsa masa ba, shine ake kira makwiɓiya. Allah ya ce to ku matan manzon Allah da kuma shauran matan duniya, to ku ji gashi nan. Innal muslimina, lallai musulmi maza, wal muslimati, da musulmai mata, wasadiqina, da masu gaskiya, wal muminina, da muminai maza, wal muminati, da muminai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu bin Allah maza da masu bin Allah mata, wasadiqina, da masu gaskiya maza, wasadiqati, da masu gaskiya mata, fil imani, cikin sha'anin ba da gaskiya da Allah, wasabirina, da maza masu haƙuri, wasabirati, da mata masu ɗauka haƙuri, fi da'ati, cikin yi wa Allah biyayya, wal khashi'ina, da ku almutawari'ina, masu ƙasƙantar da kai ga Allah, wal khashi'ati, da kuma masu ƙasƙantar da kai ga Allah mata, wal mutasaddiqina, da maza masu ba da zakka, masu sadaka, wal mutasaddiqati, da mata masu da zakka, masu ba da zakka, wasa'imina, Da maza masu azumi, wasa'imati, da ainihin wato mata masu azumi, wal hafizina furujahum, da kuma maza wanda suka kiyaye azzakarinsu ba sa zina, wal hafizati, da kuma mata wanda suka kiyaye farjojinsu ba sa zina, wazakirina Allah kasiran, da maza masu ambatan Allah da yawa, wazakirati, da mata masu ambatan Allah da yawa. To kuji, a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadi na gafara da kuma lada mai girma, shine aljanna. Wannan mata sun shigo ciki, maza sun shigo ciki, babu wani bambanci tsakankanin biyayya ta namiji ga Allah da kuma biyayya ta Allah a wajen ɓangaren mace. Duk wanda ya bi Allah, Ubangiji subhanahu wataala yana nan zai saka masa. A ƙarƙashin wannan ayar za mu gane lallai auliya'ullahi, waliyan Allah, Allah ya keɓance su da wani kasa'is na daraja wanda bai bai wa shauran mutane haka ba. Duk inda ka ji wani waliyi ya ƙirƙiri wata ɗariƙa, ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to sukan fitar da wannan abin ne ta ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajen hanyoyi 300 ne wacce duk wacce ka bi za ta sadar da kai da Allah. To irin wannan hanyoyin da Allah ya sanar da su shine suke ƙoƙari su ga sun ɗora bayan Allah a kai. Wannan a ƙarƙashin wannan ayar za ta nuna mana darajar Shehu Ahmadu Tijjani, shine mai ɗariƙar Tijjaniya. A ƙarƙashin wannan wa zakirina Allah kasiran ɗin, a ƙarƙashinsa ne ya gina ɗariƙarsa ta Tijjaniya. Wasu a ɗariƙarsu za ka ga la ilaha illallah in ka zauna zama ɗaya ma sai ka yi 1000, salatin annabi 1000, Fatiha sai a ce ka karanta wajen 300 a zama ɗaya, sannan za ka samu ka kusanci Allah. Shi kuma sai ya ce abinda ake buƙata a wajen mutum ya zamanto yana daga cikin wazakiri na Allah kasiran, kullum a same shi ko istighfari ya yi guda 300, salatin annabi 300, la ilaha illallahu 300. Duk wanda ya yi wannan ya shiga cikin wazakiri na Allah kasiran. Duk wanda ya yi wannan ya shiga cikin masu ambatan Allah da yawa. Kaga shine ake yin lazumin safe, a yi na yamma, a yi kuma wazifa sau ɗaya. Wanda kaga suna yi sau biyu, to ɗayar dai farilla ce, yawwa, ɗayar kuma mustahabi ne. To a ƙarƙashin wannan ya ce to duk wanda ya yi wannan ya shiga cikin wazakiri na Allah kasiran wa zakirati. Sai malamai suka taru na duniya sai suka ce to ya za a iya gano mutum ya shiga cikin wazakiri na Allah kasiran? Sai aka ce wal kasratu muktalifun bi iktilafil ashkasi. Ita yawantawar tana nan ƙarƙashin saɓanin mutane yadda suke, to haka kuma yawaitawar yake. Fal kasratu fi haqqil ammati, amma yawaita ambatan Allah a haƙƙin mu jahilai shine ammati. Duk wanda yake so ya zamanto yana daga cikin wanda suka ambaci Allah da yawa, shine aqalluha salasa mi'atin, ƙarancinta ya ambaci Allah sau 300, ko la ilaha illallah, ko istighfari, ko salatin annabi, ka samu dai ka yi wannan abin a kullum 300, to ka shiga cikin wazakiri da Allah kasira. Wanda kuma ya ɗoraye gaba, to shi kenan fa ni'ima, abin da ake da buƙata kenan, amma dai kamar ya sauke aiki na farilla. Istighfari 300, la ilaha illallah 300, salatin annabi 300 a kullum, so ake duk ragwantan mutum ya dinga yin wannan, to ya shiga cikin wazakiri Allah kasiran. Allah ya ce wanda ku suke ambatan Allah da yawa, to a addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadi na gafara, sannan kuma ya musu tanaji mai girma, shine aljanna, saboda biyayyar da suka yi wa Allah.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون أو أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Wannan ayar Allah ya ce, wa ma kana lil mu'minin, ma yanbaghi lil mu'minin, bai kamata ga mumini ba, wala mu'minatin, bai kamata ga mumina mace ba, iza qarallahu wa rasuluhu, idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci, amran, na wani al'amari, an yakuna au an takuna lahumul khiyaratu, a ce kuma mutum ya tsaya yana neman zaɓi a wannan lamarin. Duk abin da Allah ya ce a yi, ko manzon Allah ya ce a yi, ko Allah ya ce a bari, ko manzon Allah ya ce a bari, to so ake kawai mutum ya aikata wannan abu, kar ya wani tunani. Ai al-iktiyaru min amrihim, ko kada ya ce sai ya nemi zaɓi cikin wannan lamarin, khilafi amrillahi wa rasulihi, saɓanin lamarin Allah ko saɓanin umarnin Allah da manzon Allah. Nazalat, wannan ayar ta sauka fi Abdullahi bin Jahshin ko wa ukutihi Zainaba ko kaɗaba annabi sallallahu alaihi wasallama wa ana li Zaidin bin Harisata ko fakarihaha zalika. Mai tsira da amincin Allah ya nemi auren Zainaba wacce Zaidu yake aure, sai wani ɗan uwanta sai ya kyamaci hakan, saboda shi Zaidu ɗin nan yaron ɗakin mai tsira da amincin Allah ne. To nan take sai Allah ya daka masa tsawa, ya ce duk abin da kaga Annabi Muhammadu ya yi, to wannan abin mu muka yi shi. Yawwa, duk kuma abin da muka ce manzon Allah ya yi, to kar kai wani tunani akan wannan abin ko shakku. Hina allamana ko shina alama bi zannihima ko qabla anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kadaba hali nafsihi ko qibala ne ko cewa mai tsira da amincin Allah yana neman auren Zainabu shi da kansa, wanda kuma shi mai tsira da amincin Allah ɗin kamar shi ne wanda ya jagoranci wajen auren ita Zainaba ga shi sai da na Zaidu ko waƙa basarahu alaiha, sai ga shi mai tsira da amincin Allah ya kalli na Zainaba a ba'da hina fa waqa'a fi nafsihi hubbaha ko sai kuma gashi bayan Zaidu ya aure ta, mai tsira da amincin Allah kuma sai ya ji yana son ta, wa fi nafsi Zaidin karahataha. Amma daga lokacin da manzon Allah ya ji yana son ta kuma shi kenan, shi kuma Zaidu sai ya ji an fitan masa da santa, an fitan masa da santa. Ai duk lokacin da bera yake a cikin rami sai kuma kuliya ta zo ta shiga, ai bai san ma lokacin da zai fita ba. Ko da 'ya'yan shi a ciki baro su zai yi, yanzu ta kan shi kawai yake. Tunda soyayyar manzon Allah har ta faɗa, to dole soyayya kowa kuma fita za ta yi. Shi kuma sai ya ji kawai rabuwa da ita ɗin kawai yake da buƙata. Ubangiji subhanahu wata'ala dama ya tsara wannan abun. Wata rana Annabi Sulaiman alaihi salam yana zaune akan kujerarsa ta mulki, sai ga wani bako ya kawo masa ziyara ya gaida shi. Yana zaune wannan bakon, sai kuma ga wani bawan Allah shi ma ya zo ya kawo Sayyidina Sulaiman ziyara. Sayyidina Sulaiman suka gaisa da wannan bako na biyu, sai wannan bakon na biyu sai ya kalli wancan na farkon. Daga suka haɗa ido kawai shikenan sai sun koyar da kanshi. Shi wannan bako na biyu sai ya tashi ya fita. Shi kuma wannan na farko sai ya ce, annabin Allah, wata alfarma nake nema. Ya ce me? Shi fa yana Sham. Ya ce ina so ka sa iska yanzu ta ɗauke ni ta kai ni birnin China, ƙasar Sin kawai nake so, duk Sham gaba ɗaya ta ishe. Ya kirawo iska ta ɗauki wannan mutumin, sai kuma ga wannan baƙon da ya fita na biyan ya sake dawowa. Sai yake tambaye shi, shi wannan baƙon na biyu mala'ika Azra'ilu ne.
Mala'ika Azra'ilu ne. Sai yake tambaye shi, ya aka yi na ga da ka kalli wancan mutumin sai na ga ka fita? Ya ce, annabin Allah, wani iko ne na Allah na gan shi abin mamaki. Shi wannan bawan Allah da yake a zaune a wajenka, shaura 'yan mintuna suka rage ya mutu a ƙasar Sin, kuma gashi tafiya ce ta wata da watanni daga nan zuwa Sin, kuma he na ganhi a wajenka. Ya ce, to ai kana fita, shi kuma ya ce a kai shi can ɗin, na sa iska ta kai, ya ce ai na ɗauki ran a can ɗin. Tafiya ce ta wata da watanni, amma kuma gashi kuma a wajen annabin Allah. Shi kuma mala'ika Azra'ilu ya ga cewa 'yan mintunan nan fa da suka rage ba fa ta yanda za a yi a ce kuma ba haka ba. Shi fitar da ya ma kawai can ɗin ya tafi yake jiran, ya san kawai zai zo. Sai kuma ga shi da kan ya ce a ɗauke shi nan ɗin ya ihe shi a kai shi can, saboda me? Tsigar jikin shi da ya ji ta tahi da ya kalli Azra'ilu. Kuma a can dai za su je su haɗe. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara cewa dama shi mai tsira da amincin Allah zai auri ita Zainaba bayan Zaidi ya sake ta. Sun maƙala lin nabi uridu firaqiha ko? Sai Zaidi ya ce da manzon Allah, ina nufin zan sake ta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a'a, amsik alaika zaujaka, ka ci gaba da riƙe matarka, kama ƙala ta'ala ko?
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iz mansubun bi uzkur ko taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi bil Islami. Ka ba su labarin lokacin da kake gaya wa wanda Allah ya yi masa ni'ima ta musulunci, shine wancan Zaidu din. Wa an'amta alaihi, kai ma kuma kai masa ni'ima. Allah yana ni'ima, manzon Allah yana ni'ima ko? Yawwa. An'ama Allahu alaihi, Allah ya yi masa ni'ima bil islam ta musulunci. Wa an amta alaihi, kai ma kuma kai masa ni'ima bil i'taqi, ka yanta shi. Wa huwa Zaidu bin Harisata, shine Zaidu dan Harisa. Kana min sabayil jahiliyyati ishtarahu Rasulullahi ko? Yana daga cikin bayi wanda aka ribaco su lokacin yaƙin jahiliya, mai tsira da amincin Allah ya saye shi qabla al-bi'sati, kafin a turo manzon Allah ya fara wa'azi. Wa ataqahu, sai ya yanta shi, wa tabanahu, sai ake cewa Zaidu bin Muhammad, shine wa tabanahu, sai ake cewa Zaidu bin Muhammad. Sai kake cewa da shi amsik alaika, ci gaba da riƙe matarka, wattaqillaha fi amri dalaqiha, ka ji tsoron Allah da kake cewa za ka sake ta. Wa tukhfi fi nafsika, kana ɓoye abin da yake zuciyarka ya Rasulallahi, mallahu mubdihi muzhiruhu ko? Shi kuma Allah shine mai bayyana wannan abun. Mun muhibbatiha ko? Daga ainihin wato abin da kake so. Wa an law faraqaha Zaidun tazawwajtuha, za mu bayyana wa mutane da kake so a zuciyarka da Zaidu zai saki wannan matar, kana son ta zaka aure ta. Amma wa takashan nasa, kana ɓoye wa mutane an ya ƙulu tazawwaja zaujata ibnatahu ko ibnahu, kana jin Kunya kada mutane su dinga cewa ka auri 'yar gidan matar ɗanka. Wallahu, shi kwa Allah, ahaqqu an takashahu fi kulli shay'in, shi ne wanda ya fi cancanta in ɓoye masa abu za a yi a ɓoye masa, in kuma tsoro ne, shi ne kaɗai ya cancanci a ji tsoronsa. Wata zawwajaha, za ka auri ita wannan mata ɗin, wala alaika min ƙaulin nasi, ko wata zawwijha kenan, ka aure ta, wala alaika min ƙaulin nasi, ba ruwanka da maganan mutane, ba ruwanka da maganan mutane. Ai ɗa min aslabikum aka ce. Yawwa, matan ɗan naku wanda ya fito daga tsatsanku. Amma mahaifinka ya auri mace, ko da ba mahaifiyarka ba ce ita wannan matar, to shi kenan ta zama maka uwa komin ƙuruciyarta, shi kuma komi tsufan shi. Amma da a ce ƙanin mahaifinka ne zai auri yarinyar mai ƙuruciya sai ya sake ta, kai kuma sai ka ganta kana so, za ka iya aura, za ka iya aura. Shi ma da kake zaman ɗan gidan ƙaninsa ko ɗan gidan wansa, in ka saki mace, shi ma zai iya aura. Mahaifinka ne da ya haife ka, in ya saki mace ba za ka aura ba, in ka saki mace ba zai aura ba. Amma dai kai da kake ƙanin mahaifi, Hausawa sun ce ana barin halak dan kunya. Ba haramun ba ne ɗan gidan ƙaninka ya saki mace ka aura, amma dai ka san dai ya daina ce maka baba. Eh, yau, amma ba haramun ba ne. Allah ya ce to ka aure ta, ba haramun ba ne, tunda shi Zaidu ba kai ka haife shi ba. Kar ka ɓoye wa mutane komai. A annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lallai mai tsira da amincin Allah kuma ya auri ita wannan mata ɗin bayan Zaidu bin Harisata ya sake ta ko? Allah kuma shi ne abin da za a ji tsoro cikin komai. Wanƙarat iddatiha, ta gama idda, ƙala ta'ala, sai kuma Allah ya bayyana wa duniya. Ya ce falan ma ƙara Zaidun minha waɗaran. Duk a sahabban manzan Allah, Zaidu ne kaɗai Allah ya sarihatan ya ambaci sunan shi. Amma duk shauran sai dai a dinga ishara, ishara, amma shi shi kaɗai ne wanda Allah ya ambaci sunan shi da Zaidu. Yayin da Zaidu ya gama buƙatar shi da ita wannan mata ɗin, ita kuma ta gama idda, Allah ya ce ba magana yanzu muke wai ka nemi aurenta ba, a'a, zawwajnakaha.